Malamin makaranta ya fi kowa zama abin tausayi a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ina tausaya wa malaman makaranta, su ne masu amfani da kuɗin albashinsu su sha mai su je aiki tun safe har yamma, kuma ba sa tasowa da ₦5 daga cikin makarantar nan. In mashin gare ka, ka sha mai, in baka da mashin za ka hau okada, wani 200, wani 500, wani 1000 ma za ta kai shi inda yake aiki ta dawo da shi. A hakan kuma ɗan albashi ne kaɗai ya dogara da shi. Su fa malamai ba su da lokacin duty, kullun dutyn su ne. In dai za a fita aiki to su ma za su fita. Kwanan nan nawa biyar biyar da ake, dole za su fita dutyn su kenan, kuma ba aikin su baya barin su kasuwanci. In ka fita ƙarfe 6 sai 6 na yamma, in makarantar ku 5 ake tashi sai 5, in ƙarfe 1 sai ƙarfe 1. Babu wani lokaci da zaka amfana ma kanka wani abu. Mafi yawanci ba sa ma da irin lokacin nan ku je ku yi kasuwanci. Gaskiyar magana, malamai ya kamata a tausaya musu, a ɗan gyara musu albashinsu. Dan Allah muna roƙo, dan Allah. Ni ba malami ba ne fa, ɗan zinare ne, mawaƙi ne, kuma ina harkan magani. Ina da shagona na tallan magani a inda nake zaune, kuma ina aikin zinare, ina shiga ramu, ina haƙan zinare, sannan kuma ina waƙe-waƙe na in sun samu. Ina yi a ƙauyukanmu in sun samu na biki ko suna ko kuma na siyasa, kuma a nan inda nake ina yi. Amma gaskiya ina tausaya ma rayuwar malami. Dan Allah a ji tsoron Allah, a taimaka ma malami.